منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت، لبئس ما كانوا يعملون. لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت، لبئس ما كانوا يصنعون. وقالت اليهود يد الله مغلولة، غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا، بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء، وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا، وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة، كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله، ويسعون في الأرض فسادا، والله لا يحب المفسدين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجوها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamarsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddari rayuwarmu ta kawo wuni na Juma'a 6 ga watan Sha'aban, hijira shekara 1445, wanda ya daidai da 16 ga watan biyu shekara ta 2024 miladiya. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddari sake haɗuwanmu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba da ke cikin garin Gumau. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara albarka ma wannan gari. Allah ya ƙara mana aminci da kariya da zaman lafiya. Allah ya ƙara albarka cikin sana'o'in wannan gari. Allah ta'ala ya ƙara ɗaukaka sunnan manzonsa a cikin wannan gari da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Insha Allahu, ci gaba da karatunmu da muke yi cikin Alƙur'ani mai girma, muna cikin Suratul Ma'ida. Mun yi darasi 18 a cikinta, wanda insha Allahu yau za mu tashi, yau zai zamo darasinmu na 19 kenan a ciki. Kuma za mu tashi ne kan aya ta 60 daidai a cikin wannan sura mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yi mana jagora, ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل. وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون. وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون. لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul hal unabbi'ukum bi sharrin min dhalika mathubatan 'inda Allah. Ya ce ka ce da su, shin bana ba ku labari da waɗanda suka fi wannan mummunan makoma da sakamako a wajen Allah ba? Man la'anahu Allah, su ne wanda Allah ya la'anta, wa ghadiba alaihi, ya yi fushi a kansa, wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazir, sannan cikinsu Allah ya sanya birrai, buroyi kenan, da kuma alhanzir, aladu, wa ba da tagut, sannan suka bauta ma wani Allah. Ula'ika sharrun makana, Allah ya ce waɗannan su ne mafi sharrin matsayi, wa adallu an sawa'is sabil, kuma su ne mafi ɓata daga hanya madaidaiciya. Wa idza ja'ukum, yana daga cikin yanayinsu da al'adansu, idan suka zo muku, qalu amanna, za su ce da ku mun yi imani, wa qad dakhalu bil kufri wa hum qad kharaju bi, alhali sun riga sun shiga ne da kafirci kuma sun fita da shi. Wallahu a'lamu bima kanu yaktumun, Allah shine yafi kowa sanin abin da suke ɓoyewa. Wa tara kathiran minhum, zaka ga da yawa daga cikin su, yusari'una fil ithmi wal udwani, suna gaggawa wajen shiga cikin ayyukan sabo da ƙetare iyaka, wa akalihim suhut, da kuma cin haram. Labi isa ma kanu ya'malun, Allah ya ce tur da irin abin da suka kasance suna aikatawa. Laula yanhahum ar-rabbaniyuna wal ahbaru an qawlihim al-ithma wa aklihim as-suhut, me ya hana ar-rabbaniyun, malamai masu rainan al'umma, wal ahbar, da malamai ma'abota yawan ibada, suka yi musu hani an qawlihim al-ithma, dangane da faɗin maganganunsu na sabo ɗin nan, wa akalihim as-suhut, da cin haramun ɗin da suke yi. Labi isa ma kanu yasnaun, Allah ya ce tur da irin abin da suka kasance suna san'antawa kenan, suna aikatawa. Imam Sa'idi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce ai qul bi ma'ana ayya ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo, ka faɗi ka ce ya ahlal kitabi, ya ku waɗanda aka baiwa littafi, mulziman lahum, kana mai lizimta musu. Kenan ana faɗa wa manzon Allah sallama ya faɗa ma Ahlul kitabi da suka zo a lokacinsa, ya yi musu gargaɗi da irin waɗannan kalmomi, wanda na daga cikin irin wannan ita ce ayan da makaranta ta ƙarshe a wancan majalisi, ita ce aya ta 59, ko aya ta 59 na daga cikin irin wannan gargaɗi da kuma kira da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi musu. Shi yasa malam ya ce to walamma kana qadhahum fil mu'minina yaktabi annahum ya'taqiduna annahum ala shar, yayin da ya kasance mu batanci da suka da suke yi cikin sha'anin mu'minai yana hukunta cewa su ɗin nan fa suna ƙudurta cewa lallai su akan sharri suke. Sai Allah ya ce to ka faɗa musu, mukhbiran an shana'ati ma kanu alaihi, kana mai ba su labari game da munin abin da suka kasance akai. Hal unabbi'ukum bi sharrin min zalikum, shin bana ba ku labarin abin da yafi wannan muni ba? Allazi naqimtum fihi alaina, abin da ku kuke jinginawa akan shi yasa kuke kyaman mu, kuke mana ba daidai ba cikin shi akan mu, ma'a tanazzuli ma'akum, tare da abin da yake saukowa ya sauka tare da ku kenan a cikin littafin ku, shine man la'anahu Allah, ai wanda yafi wannan muni shine mutumin da Allah ya la'ance shi, ai abadahu an rahmatihi, ya nisantar da shi daga rahamarsa, wa ghadiba alaihi, sannan yayi fushi da shi, ai wa aqabahu fid dunya wal akhirah, yayi masa uquba duniya da lahira, wa ja'ala minhum al qiradata wal khanazir, sannan a cikin irin waɗannan Mutane da Allah ya la'anta a cikin su ma fa har Allah ya fitar da wasu suka zamo akwai buroyi, wal khanazir da alhanzir su ne aladu, wa ba da taghut, kuma suka bauta ma wani Allah, wa huwa shaytani, shine shaytan. Malam ya ce wa kullu ma ubida min dunillah fa huwa taghut, dukkanin wani abin da aka bauta masa wanda ba Allah ba, to wannan shine ake kira da tagut. Kenan ba muminai ne abin zargi da aibatawa da kyamata da kaza da kaza, a'a, bal mafi munin mutum abin a kyamace shi kuma yake da aibu tare da shi shine mutumin da tuni Allah ta'ala ya la'ance shi akan miyagun ayyukansa, sannan kuma har ma ya canja halittansu daga halitta mai kima mai daraja zuwa ga halittu kaskantattu. Domin halittar ɗan adam ne Allah ta'ala ya ce wa laqad karramna bani adam. Halittar ɗan adam ne Allah ta'ala ya ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Amma su cikin su Ahlul kitabi aka samu waɗanda aka mayar da su suka zama buroyi saboda saɓawa Allah. Na farko dai Allah ya la'ance su. Bayan Allah ya la'ance su, a cikin su akwai waɗanda aka mayar da su buroyi. Su ne mutanen da aka hana su kamun kifi a ranar Asabar, ashabu sabt kenan. Suka hila da waɗansu hanyoyi da dabarbaru suna kamun kifin a ranar da ba a yadda su yi wannan kamun kifi ba. Wasu suka yi ba su shiga cikin abun ba, wasu suna ciki aka musu wa'azi suka tuba, wasu kuma suka ƙi tuba. Wannan dalilin yasa Allah ya saukar da azaba, aka mayar da su, aka shafe halittansu daga mutane suka koma buroyi. Bayan kwana 3 Allah ya halakar da su baki ɗaya. Kar wani ya ga buri a jeji ya ce ga mutanen da. Ba mutanen da ba ne. Waɗancan bayan kwana 3, kamar yadda Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ya faɗi, bayan kwana 3 duka an shafe su, an halakar da su, sun mutu. Ina fata an fahimta. To kaga yadda su suke aibanta, kamar yadda wancan aya muka karanta satin da ya wuce cewa hal tanqimuna minna illa an amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila min qabl wa anna aktharakum fasiqun. Ba wani abu ne yasa kuke kyamatan mu kuke aibata mu ba sai dan mun yi imani da Allah. Kuma cikin abin da muka yi imanin nan fa abu ne da an saukar da shi a littafin mu, kuma an saukar da shi a littafin ku. Amma fasikancin mafi yawan su yasa suke yin wannan. Shine Allah ya ci gaba da ba su ansan a ita wannan aya, aya ta 60 kenan. Shine cewa ha to dan me ma mu da ku zo kuna aibata mu, kuna kyamatan mu? Ai ba mu ne abin kyamata ba, ai ku ne abin ma kyamata. Da mu da ku wa ya fi mummunan yanayi? Wanci ku fa cikin zuri'ar ku ne Allah ya yi la'ana. Bayan ya yi la'ana a cikin zuri'ar ku, sannan kuma ga fushi na Allah. Bayan fushi, sannan a cikin kundai aka mayar da waɗansu suka zamo buroyi, sannan wasu aka mayar da su alade. Alade ganin shi kawai in kai kyamansa kake ji, ga ƙazanta ga muni. Sannan a cikin kunne aka samu waɗanda suka bauta wa shaiɗan, suka ajiye littafinsu suka koma suna bautan son zuciya, suna biyayya wa malamansu, suna biyayya wa waɗanda jahilai ne ma, amma suka koma suna musu ɗa'a cikin abin da ya saba wa Allah Maɗaukakin sarki. Kenan kaga ai mai abun kunya shine wancan, domin su waɗanda ake aibatawa a yanzu al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba su da wannan aibin, ba su da shi. Ina fata an fahimta. To shine Allah ta'ala yake musu raddi akan haka din. Da haka Allah ya ce to ula'ika, ai irin waɗancan almadhkuruna bi hadhihi alkhisal alqabiha, waɗanda aka ambace su da waɗanda wannan sifa mummuna, sharrun makana, su ne suka fi kowa sharrin matsayi min almu'minina alladhina rahmatullahi qaribun minhum. Ai sun fi mummunan matsayi in an kwatanta su da muminai, wanda su kuma muminai fa su rahamar Allah tana kusa da su. Allah ta'ala ya ce inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, lalle rahamar Allah kusa take dab da masu kyautatawa, su ne masu imani. Wa radiyallahu anhum, sannan Allah ya yarda da su, wa athabahum fid dunya wal akhirah, ya kuma ba su lada a duniya da lahira, li'annahum akhlasu lahu ad-dina. Me yasa mu'mine suka samu wannan matsayin? Shine saboda su sun tsarkake addinin su ne don Allah. Shine sa ƴan uwa kullum kullum duk abin da zaka yi a rayuwa ka riƙa roƙon Allah ikhlasi.
Kullum yanzu ku duba fa abin da makaranta a baya muka yi bayanin sa, duk da ayoyi wasu ayoyin suna wasu suran. Da shedan yayi rantsuwa ya ci alwashin sai ya halakar da kowa, su waye Allah ya ce banda su? Al-mukhlasin, masu tsarkin niyya. Duk abin da za ka yi a rayuwa, ka yi iya ƙoƙarinka ka tsarkake niyyarka. Wallahi ikhlasi tasirin da yake da shi a rayuwar mutum da addininsa ya wuce duk yadda kake tsammani. Sahabbai fa wallahi akwai wanda sun fi su yawan ibada da yawa. Ibadan da tabi'ai suke yi, sahabbai da yawa ba su yi shi ba. Mafi yawan mutanen da tarihi ya zo da kissansu na yawaita ibada a cikin tabi'ai suke, ba a same su a sahabbai ba. Ba a same su a sahabbai ba. Masu tsantsan ibada yawanci suna cikin tabi'ai. Kai bal a cikin sahabban waɗanda suka fi zunzurutun ibadan yawanci ba su daga cikin kibaru sahabban nan na sahun gaba. To me yasa waɗancan da ba su suka fi kowa yawan ibada ba suka fi kowa matsayi da ɗaukaka da daraja a wajen Allah? Wallahi ba wani abu ne kawai gaskiyar niyya, ikhlasi. Ikhlasi ne kawai bambanci. Yanzu ka ɗauki Abubakar radiyallahu anhu, bayan annabin Allah ba wanda ya kai shi daraja a wannan al'umma. Ba fa ƙarfin jiki yake da shi ba, mutum ne kuma ma da yawa wanda suka fi shi ibada. Yana daga cikin sahabban da aka rawaito su wanda a lokuta mafi yawa masu shafa'i da wutirin su in sun yi sallan isha suke yi, saboda in sun je gida kwanciya suke yi. Yakan yi sallan daren shi amma lokaci lokaci. Da yawa ayyuka na ibada masu wahala da yawa da yawa da yawa da aka ga ba a cika ambato sunansa ba. Amma yawancin aka tashi ambato sunan shi sai ka ji a cikin waɗansu ibadu na sirri na gwada ƙarfin imani da ikhlasi, sai ka samu a nan ake tsintansa. In ciyarwa ne sai ka samu irin ciyarwan da yake yi, kai daga jin labari da kisan yadda ciyarwan take ka san wannan ba mai ciyarwa ne don yana jiran yaban wani ko wani ya saka masa ba. Shi yasa ma da mushrikai suka riƙa aibata shi lokacin da ya sayi sayyidina Bilal, da ya je sayan sa ubangidan Bilal ya faɗo kuɗi na gatse, Abubakar ya ce ya saya. Yana saya kafin mushrikan su watse a wajen, Abubakar ya ce ya ku mutane ku shaida, daga yau ni Abubakar na yanta Bilal. Sai suka ce ai wai inna ma a taqahu liyadin, wai ba dan Allah Abubakar ya yanta shi ba, ya yanta shi ne saboda wani akwai wani abin da ya masa, yayi ne dan ya saka masa, saboda Allah ta'ala ya tabbatar da ikhlasin Abubakar. Allah ya saukar da aya a dalilinsa. Ƙarshen suratul Laili, Allah ya saukar da aya a kansa cewa wannan abin da ya yi ba ya yi ne saboda wata ni'ima da wani ya masa tujiza wanda ya wai don ya saka masa abin da ya masa ba. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, ba wata ni'ima da wani yi wa Abubakar wanda Abubakar ya ciyar da dukiyansa a kansa don ya saka masa wannan akan wannan ni'ima. Bal illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la. Allah ya ce yayi wannan abin ne kawai don neman fuskan Allah Maɗaukaki. Allah kuma ya ce wala sawfa yarda, kuma za a yarda da shi din. Ƙarfin niyya, ikhlasi. Shi yasa duk abin da bawa zai yi, iya ƙoƙarinsa ya tsarkake niyyansa. In Allah ya taimake ka da yin abu don Allah zaka huta. In kai wa mutum abin alkhairi ya saka maka da mummuna, ba za ka ji zafi ba, ba za ka ɗaga hankali ba, ko abin ya sosa maka zuciya ba za ka mai da martani ba. Me yasa? Dama kayi ne don wa? Dan yanzu kayi wa mutum alkhairi ya zo ya zage ka, ya rusa maka ladanka ne? Hato abin da kai domin shi yana nan, baka da matsala da shi. Ibada za ka yi, ka yi ta don Allah.
Zala ya faɗa mana da a iya yin sallah mutane a sahu guda a cikin masallaci, ga ka ga wannan a bayan liman guda, ga kafanka gana shi a cikin sahu, ga kafaɗanka gana shi, amma bambancin da ke tsakanin ladan sallanka da nashi ya fi abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Tazara me ya bambanta? Ikhlasi. Shi yasa kullum mu riƙa roƙon Allah, Allah ya azurta mu da ikhlasi. Kullum mu riƙa roƙon Allah tsarkin niyya, kullum ba a wasa da shi. Kuma kullum mutum ya riƙa neman tsarin Allah daga riya. Riya musiba ce. Manzon sallama ya ce mafi abin da nafi jin tsoro, manya-manyan abin da nake jin tsoro al'ummata, ya ce ita ce ɓoyayyen shirka. Mece ce? Ya ce riya. Kullum mutum ya riƙa addu'a, ko ta addu'a mai muhimmanci mutum ya riƙa yawaita yin ta. Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika shay'an a'lamuhu wa astaghfiruka lima la a'lamu. Ka riƙa yawan wannan addu'a. Ya Allah, ina roƙonka, ina neman tsarinka, ka kare ni ya zamo kada in yi maka shirka, ina sane da sani na in yi maka shirka a cikin wani aiki, Allah ka kare ni. Sannan ina neman gafaranka akan wanda ni ba da sani ba. Wannan tana da matuƙar muhimmanci mutum ya riƙa yawaita ta. Ka sanya ta cikin azkar ɗinka na safe da yamma, ka sanya ta a cikin addu'o'inka lokacin da ka sa goshi a ƙasa kake sujjada, bayan ka yi tasbihi ka tsarkake Allah, sai ka daga cikin addu'o'in da za ka yi na roƙo. Ziya rahmatullahi alaihi ya ce shi a iya abubuwan da ya karanta na addu'o'i na yabo da ake yi wa Allah, ya ce shi bai taɓa ganin kirarin da ya kai wannan albarka ba. Ya ce bai ga wanda ya kai wannan albarka ba. Manzo Allah yakan ce Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatika wa bi mu'afatika min uqubatika wa bika minka la uhsi thana'an alayka anta kama athnaita ala nafsik. Ibn Qayyim ya ce ban ga wani kirari da ake yi wa Allah wanda ni ya burge ni ya kai makura wajen girmama Allah da koɗa shi da kambama shi irin wannan ba. Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatika, ya Allah lallai ni ina neman tsari da yardanka ka kare ni daga fadawa cikin fushinka. Kenan ka yarda yardan Allah ta isa ta baka kariya daga fadawa fushi, ba na wani ba ba. Kuma fushin Allah kake tsoro ka fada. Wa bi mu'afatika min uqubatika, sannan ya Allah ina neman ka kare ni albarkacin mu'afa naka. Mu'afa shine Allah ya raba ka da duk wani matsala. Ba yawan rashin lafiya mai ɗaga hankali, babu baƙin talauci, babu baƙin damuwa, babu kaza, babu duk wani abin da sunan shi matsala, cutuwa, rashin jin daɗi, ya zamo ka rasa shi, an raba ka da wannan, shine ka samu mu'afa. To wa bi mu'afatika min uqubatika, da ita wannan mu'afa din ka kare ni daga fadawa cikin uqubarka. Wa bika minka, ya Allah ina neman tsarinka daga kai, saboda duk wanda bai nemi tsari da Allah ba to zai ɗanɗana kuɗansa. La uhsi thana'an alayka, ya Allah ban isan iya ƙididdige yabo a gare ka ba. Anta kama athnaita ala nafsik, ya Allah kai kamar yadda kai yabo wa kanka. To wannan na daga cikin irin addu'o'in da manzon Allah sallama yake yi in ya sa goshi a sujada. In yayi fa zai ƙara da wata. Shi yasa bawan Allah in kana so ka ci riban sallah, ba a gaggawa a cikin sallah, nutsuwa ake yi, nutsuwa ake yi. Nan ne inda zaka kawo kukanka. Dan adam ba zai iya magance maka damuwarka ba, matsalolinka suna da yawa. Bayan talauci akwai lafiya, bayan lafiya akwai zaman lafiya, akwai warwarewan kuncin damuwa, akwai zaman lafiya da iyalinka, akwai zaman ka lafiya da makwabtanka, akwai zaman ka lafiya da 'ya'yanka, akwai iya gashi nan damu bukatu da damuwoyi sun yawa.
To ka nemi mafita a kansa a wajen Allah. Daga cikin manya-manyan lokutan kuma samun mafita shine a cikin sallah. Da haka yana da matuƙar muhimmanci yin ƙoƙarin irin wannan. Ga wancan addu'an ita manzo Allah yana yin ta a sujada. Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Duk suna daga cikin addu'o'i masu muhimmanci da mutum zai riƙa yi. Manzo Allah yana yin ta a cikin sujada. Wani lokaci yakan ce Allahumma ghafir li dhunubi kulli dukkihi wa jillihi awwalihi wa akhirihi alaniyatihi wa sirrihi. To yanzu da yawa irin sallolin da muke, ina mutum zai samu lokacin yin wannan? Wanda fa a ce mai koyi da shi din yakan yi su ba fa su kadai ba, ya yi su ya goya da wasu. In kuma zai yi su maimaita su yake yi. Amma mu kana sa goshi a ƙasa kana yin subhana rabbiyal a'la ɗaya biyu na uku ma wani wata ba ta gama ba an miƙe. Allah ta'ala ya shirye da mu. Don haka ikhlasi abu ne mai matuƙar tsada a rayuwar ɗan adam, abu ne mai matuƙar tsada. Shi yasa ma ba a karɓan aiki sai da ikhlasi. Allah ya sanya mu cikin bayi masu ikhlasi. Malam ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya kare mumine daga wannan mummunan yanayi da waɗancan suke ciki, saboda su ɗin nan rahamar Allah tana kusa da su, Allah ya yarda da su, Allah ya ba su lada a duniya da lahira. Saboda me? Saboda sun tsarkake addini domin sa. Wa hadha an-naw'u min babi isti'mali af'ali at-tabdil fi ghairi babihi. Malam ya ce wannan nau'i yana daga cikin inda ake iya amfani da asma'u tabdil a wajen da ba babin sa ba, domin asalin da ayi magana da akan tabdili ana yi ne akan abu na falala ba akan abu na kaskanci ba. Amma kaga su ayi magana da ake akan su akan kaskanci ne, amma ya gashi an ce ulaika sharrun makana. Da ya kamata da al'adan ɗabi'ar larabci ne inda aka kawo irin wannan ana kawo shi ne a khairul makana, amma su sai gashi sharrul makana. Wa aballu an sawa'i sabil, sannan su ne mafi ɓata daga madaidaiciyar hanya. Wa ab'ada an qasdi sabili, sun nesantu daga hanya wacce take madaidaiciya. Wa idza ja'ukum, Allah ta'ala ya ce yana daga cikin halinsu idan suka zo muku, qalu amanna, za su ce sun yi imani, nifaqan wa makarahum, saboda nifaqan wa makaran, za su faɗa haka ne saboda munafunci da makirci. Amma su ɗin qad dakhalu mustamilina alal kufri, sun riga sun shiga sun yi cuku-cuku a cikin kafirci, wa hum qad kharaju bihi, kuma sun riga sun fita da shi. Ay fa mudkhalahum wa makharajahum bil kufri, da shiga da mafishigansu da mafitansu game da kafirci, wa hum yaz'umuna annahum mu'minun, amma sai gashi suna raya wasu masu imani ne. Fa hal asharru min haula, malai ce yanzu akwai waɗanda suka fi waɗannan sharri, wa aqbaha halan minhum, akwai waɗanda suka fi mummunan hali sama da su. Wallahu a'lamu bima kanu yaktumun, kuma Allah shine mafi sani akan abin da suke ɓoyewa. Fa yujazihim bi amalihim, zai musu sakamako da ayyukansu, khairuha wa sharriha, alkhairinta da sharrinta. Malai ce sun mastamar ta'ala yu'addidu ma'ayibahum, Allah ya ci gaba yana kidanye mana aibin da suke da shi, intisaran liqadhihim fi ibadihi almu'minina, domin Allah ya ci gaba da ba da gudumawa da taimako wa bayinsa mu'minai akan ɓatancin da waɗancan suke musu, kenan ya ba su abin da za su mayar musu da martani a kansa. Faƙala sai ya ce wa tara kathiran minhum, su ne fa wanda da ka riƙa ganin da yawa daga cikin su, ai minal Yahudi, cikin Yahudawa, yusari'una fil ithmi wal udwani, suna gaggawa a cikin aikata ayyuka na sabo da ƙetare iyaka, ay harisun, suna kwaɗaituwa, wa yubadiruna al ma'asi, suna rigayen isa zuwa ga ayyukan sabo, al muta'alliqa fi haqqi al khaliqi wal udwani ala al makhluqin, akan ayyukan sabo wanda yake rataye da hakkin Allah mahalicci da kuma ƙetare iyaka akan hakkin bayin Allah. Kuma koyau haka ake abin yake. Duk wata doka da za a ƙirƙiro da wani tsarin rayuwa wanda ya ci karo da hakkin Allah, suwa suke ɗauko shi? Su Yahudawa su suke ƙirƙiro da duk yawanci manya-manyan ƙa'idoji da suke cin karo da musulunci. Auren jinsi daga wajen suwa yake?
Yahudawa. Daidaita maza da mata, fitar da mata daga gidajen aure. In an samu wani ya fito yana ce ba Allah, su bashi kuɗi don ya ci gaba da yaɗa da'awan. Ko yan kowa Allah haka. Wallahi da yawa ƙungiyoyin da kuke gani a cikin musulunci da suke fitowa suke yin tsiyansu ana kallon su, wallahi da yawa Yahudawa su suke sponsoring ɗinsu. Da yawan su Yahudawa ne suke sponsoring ɗinsu. Shi yasa da aka ga suna hidima na manya-manyan kuɗaɗe, ka rasa inda kuɗin yake fitowa. Yahudawa ne suke sponsoring ɗin duk waɗannan ƙungiyoyin musuluncin da suke ɓarna, su suke sponsoring ɗinsu. Don haka sun fi kowa gaggawa wajen yin ayyukan saƙo wanda suka ci haƙƙi, a waɗanda suke keta haƙƙi na Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda sun fi kowa ta'addanci akan bayin Allah. Duk ƙasan da ka ji ana yaƙi, ba a fara yaƙin ba da Yahudawa suka sa baki. Su suke haɗawa, su haɗa a can, su haɗa a can, su haɗa a can, a kashe bayin Allah, sai kuma zo zaƙin baki su ce su ne da suke da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama. Su waye ne kan a Isra'ila? Ba Yahudawa ba ne? Yanzu abin da ake a Gaza, ta ina ne hakkin kare hakkin bil'adama yake? A kashe yara, a kashe mata, a kashe tsofi, har asibiti ma an kai hari. Da haka sun fi kowa gaggawa wajen faɗawa cikin ayyukan saƙo na sa keta hakkin Allah da kuma ta'addanci akan bayin Allah. Abin nasu bai tsaya a nan ba, wa akalihim suhut, da kuma cin haram. Ba wanda ya kai Bayahude cin haram. Shi yasa duk harkan da zaka yi da Bayahude, in babu interest a ciki, riba ba za ta shiga ba, cin hanci da rashawa ba zai shiga ba, to shi ba zai shiga wannan abun ba. Daga harkar riba sai cin hanci da rashawa, a nan Bayahude yake taka rawansa. Alladhi huwa al-haram, wanda wannan as-suhut haramun ne. Falam yaktafi bi mujarrad al-ikhbari annahum yaf'aluna dhalika, abun bai tsaye kawai akan ba da labarin cewa suna aikata ba, hatta akhbara annahum yusari'una fi, bal Allah ba da labari akan cewa su gaggawa ma suke yi akai. Ba fa kawai suna aikata ba, suna gaggautawa ma akan cin wannan abun da kuma yin waɗannan miyagun ayyuka. Wa hadha yadullu ala khubthihim wa sharrihim. Bala ya ce wannan yana nuni akan lalacewansu da kuma sharrinsu. Wa anna anfusahum majbulatun ala hubbil ma'asi wa zulm, kuma wannan yana nuna lalle ashe su rayukansu an gina su ne akan son sabo da zalunci. Hadha wa hum yad'una li anfusihim al-muqamatil aliya, amma tare da wannan kuma suna yi wa kansu da'awa, ikirarin cewa su ne suke da manya-manyan matsayi. Kaga ai wannan yaudaran kai kenan. Kuma har gobe haka ne, ba wanda yake da son aikata ayyukan sabo da zalunci irin Bayahude, babu shi. Aikin sabo da zalunci babu mai son wannan irin Bayahude. Shi yasa duk wanda ya kuskure ya zama dan daɗi Yahudawa, wallahi sun mai da shi arni, sai sun mai da shi arni, saboda ba abin da yake musu daɗi kamar aikin zalunci da aikin sabo. Kullum shi yake burge su. Allah ya ce laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbaru an qawlihim al ithm wa aklihim as-sawt. Me ya hana malamansu suka yi musu hani akan maganganu na sabo da kuma cin haram? Ai hala yanhahumul ulama'u al mutasadduna li naf'in nasi. Me ya hana malaman nan da suke kangewa game da amfanar da mutane ba su hane su ba? Allazina manna Allahu alaihim bil ilmi wal hikima, wanda Allah ya musu baiwa da ilimi da hikima, anil ma'asi, me yasa ba su hane su game da sabo ba? Allati tasdiru minhum, wanda take bayyana daga gare su, li yazula ma indahum min al jahli, domin a gusar da abin da ke tare da su na jahilci, wa taqumu hujjatullahi alaihim, kuma hujjar Allah ta tsayu a kansu. Fa innal ulama, mala ya ce domin lalle su fa malamai, alaihim amrun nasi wa nahyihim, a kansu ne yi wa mutane umarni yake da kuma yi wa mutane hani, wa an yubayyinu lahum at-tariqa shar'i, kuma su ne ya zama wajibi a kansu su bayyana wa mutane hanya ta shari'a, wa yarghabunahum fil khairi, su riƙa kwadaitar da su cikin ayyukan alkhairi, wa yarhabunahum min sharri, su riƙa tsoratar da su daga sharri.
Laisa na'am labi'sa ma kanu yasna'un, amma tir da irin wannan abu da suke aikatawa. Dan haka duk al'umman da malamanta ba su tsayu akan faɗa mata gaskiya daga Allah ba, to sun ci amanan wannan al'umman, kuma al'umman ba za ta yi albarka ba. Amma duk al'umman da malamanta suka tsaya akan faɗawa al'umman gaskiya da daɗi ko ba daɗi, suna yabansu ko ba sa yabansu, ko su karɓa ko su ƙi karɓa, su ko ba su fasa ba, to wannan al'umma ko da a ce mutanen al'umman suna saɓa wa Allah, to azabar Allah za ta yi sauƙi a gare su, kenan fitintununsu zai zo da sauƙi. Amma waɗanda suka fi faɗawa mummunan musiba su ne mutanen da ana saɓo, da wanda ya yi da abin laifi ne baya yi, da mai yin laifin kowa yana gum, mai laifi yana ta yin laifinsa, wanda ya san abin laifi ne shi kuma ba zai ma mai laifin wa'azi ba. Wannan al'umma ce wanda bala'i yake sauka a cikinsu, kuma bala'in yakan yi muni. Amma idan ana wa'azi, to wannan wa'azin da ake yi zai sauƙaƙa fushin Allah Maɗaukakin sarki a cikin al'umma. Sai Allah ya ce:
وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين. ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم. ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa qalat yahud yadullahi maghlula. Allah ya ce Yahudawa sun ce wai hannun Allah a damƙe yake. Allah ya ce gullat aidihim, su ne dai hannayensu yake damƙe. Wa lu'inu bima qalu, kuma Allah an ce su da abin da suka faɗan. Bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha. Allah ya ce a shi hannayensa a shimfiɗe suke, yana ciyarwa yadda ya so. Wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Kuma lalle da yawa daga cikin su abin da ake saukar maka ɗin nan, ake saukarwa zuwa gare ka, zai ƙara musu wuce iyaka da kafirci. Wa alqaina bainahum al'adawata wal baghdha'u ila yawmil qiyamah wal baghdha'a ila yawmil qiyamah. Sannan mun sanya ƙiyayya da gaba a tsakaninsu har zuwa tashin alƙiyama. Kullama auqadu naran lil harbi, duk yayin da suka shirya wani aka suka haɗa wata wuta ta fitina, a tafa'aha Allah, sai Allah ta'ala ya bushe ta. Wa yas'auna fil ardi fasada, suna tafiya da barna a bayan ƙasa. Wallahu la yuhibbul mufsidin, Allah bai san mabarnata. Walau anna ahlal kitabi amanu, inda a ce da ma abota littafi sun yi imani, wattaqau, sun tsara dokokin Allah, la kaffarna anhum sayyi'atihim, wallahi za mun kankare musu kusakuransu. Wala adkhalnahum jannatin na'im, kuma wallahi da mun shigar da su cikin gidan aljanna ta ni'ima. Walau annahum aqamu taura, inda a ce su ɗin nan sun tsayar da attaura kenan, sun yi aiki da abin da ke cikinta, wal injil, da injila, wa ma unzila ilaihim da min rabbihim, da abin da aka saukar musu daga wajen ubangijinsu, la akalu min fawqihim, wallahi da sun ci ta sama da su, wa min tahti arjulihim, kuma da sun ci ta ƙasan su kenan, da an saukar da ruwa daga sama kuma da an fitar da tsirrai mai albarka daga ƙasa. Minhum ummatun muqtasida, cikin su akwai al'umma wacce take madaidaiciya, tana aiki da abin da aka tsaike cikin littattafan. Amma wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun, da yawa daga cikin su sukan abin da suke aikatawa ya munana.
Malam ya ce khabiru ta'ala an maqalatil Yahudi shani'a. Allah yana ba da labari game da maganan Yahudawa, magana wacce take mummuna, wa aqidatihim fazi'a, da aqidarsu wacce take mai firgitarwa, mai daga hankali. Fa qala, Allah ya ce wa qalatil Yahudi yadullahi maghlula. Yahudawa suka ce wai Allah marowaci ne, shine ma'anan yadullahi maghlula. Wai Allah hannun shi a damƙe yake, baya bayarwa. Ai anil khairi wal ihsani wal birri, game da alkhairi da kyautatawa da bayarwa. Allah ya ce a gullat aidihim, su ne dai hannayensu yake damƙe, marowata. Walau ino bima qalu, sannan an la'ance su ma saboda abin da suka faɗa. Wa hadha du'a'un alaihim, mala ya ce wannan addu'a ne akan su, bi jinsi maqalatihim, da kuma addu'an an musu ne da irin jinsin maganar su, yadda suka ce yadullahi maghlula, sai aka ce to gullat aidihim. Ay fa inna kalamahum mutadamminun liwasfillahi alkarimi bil bukhli, domin wannan maganar nasu yana ya ƙunshi sifanta Allah madaukakin sarki, wanda Allah mai karamci ne, wai a sifanta shi kuma da rowa, wa adamul ihsani, da rashin kyautatawa. Fajazahum, sai Allah ya musu sakamako bi an kana hadha alwasfi muntabiqan alaihim, shine wannan sifa din ya zamo ya yi tatsabbuki a kansu, ya zamo a kansu yake aiki. Fakanu abkhalun nas, da haka suka zamo sun fi kowa rowa a cikin mutane. Duk wani wanda kake jin marowaci ne shi, to bai Yahudi ya fi shi rowa. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa, ya ce inda a ce taskan arzikin Allah a hannunsu yake, to daidai da misalin abin da ke jikin ƙwallon dabino da ba za su iya baku ba. Marowata ne na ƙarshe. Ba Yahudi bai cire kuɗinsa sai in ya san akwai abin da yake so ya cimma buri a ciki wanda ya fi kuɗin. Amma ba Yahudi ba zai baka kyauta ba, ba zai taimake ka ba. Duk wani abubuwa da NGO suke ƙirƙirowa, Yahudawa nan suke iya su kawo cikin al'umma, wallahi sharri ne. A ƙarƙashin sa akwai abin da suke so su cimma, amma ba sa kyauta, ba sa taimako. Marowata ne na ƙarshe. Don haka su ne mafi rowa cikin mutane. Wa aqalluhum ihsanan, kuma su suka fi kowane jinsi cikin mutane ƙaranci na kyautatawa. Wa aswa'ahum zannan billahi, sannan kuma su ne suka fi kowa munana zato wa Allah. Wa ab'adahumullahu an rahmatihi, Allah madaukakin sarki ya nesantar da su daga rahamarsa, allati wasi'at kulla shay'in, wanda rahamar sannan ta yawarci komai. Wa mala'at aqtar al'alam al'ulawi was sufli, wanda rahamar Allah nan ta cike duk wani yanki na wannan duniya sama da ƙasa. Saboda haka Allah ya ce bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha, hannayen Allah a shimfiɗe suke, yana ciyarwa da su yadda ya so. La hajara alaihi wala mani'a yamna'uhu mimma arada. Da haka babu wani kunci ko rashi tare da Allah, kamar yadda babu wani kuma wanda ya isa ya hana shi cikin abin da ya nufi. Fa innahu ta'ala qad basata fadlahu, domin lallai Allah madaukakin sarki ya shimfiɗa falalarsa, wa ihsanihi, da kuma kyautatawansa, addini wa dunyawi, na addini da kuma na duniya. Wa amara al-ibada an yata'arradu li nafhati judihi, sannan Allah ya umarci bayinsa akan su yi ƙoƙari su kutsa cikin wannan fage na kyautan Allah. Wa Allah ya suddu ala anfusihim abwaba ihsanihi bi ma'asihim, Allah ya umarce su akan kada su kuskura su je su toshe kofan wannan alkhairi da kyautatawan nashi da aikin saɓansu. Wannan ya nuna ashe kenan saɓan Allah na hana mutum samun alkhairin duniya da lahira. In kaga talauci ya ishe ka, kar ka fara zargin wane, ai ga wani dan uwana ne yana da kuɗi, danginmu suna da kaza, wane yana kaza, amma ya ni bai bani ba. A ai tun da ka ganka a cikin bakin talauci, to ka fara lissafi. Ba mamaki akwai abin da kake yi wa Allah na saɓo, sai Allah ya hana rahamarsa ta zo zuwa gare ka. Don haka kowa ya yi ƙoƙari ya riƙa neman sulhu da Allah, don Allah ya riƙa buɗe masa ƙofofin falala. Eh, ba ruwanka da sai ka roƙi wani, sai ka shiga ƙuncin wanda ya san da kai a cikin ƙuncin. In ka gano ɓarnan da kai masa, ka nemi sulhu da shi, sai ya janye maka ƙuncin, sai ya turo maka kuma ka koma fiye da matsayin da da kake a baya. Allah kaɗai shi ne zai maka wannan. Kuma kaga a asirce wani ma bai sani ba, amma ka je ka kwanta a wajen wancan, ka masa kirari, ka roƙe shi, ka je da damuwan 10,000, ya baka 500 ko 200.
Kaga buƙata bata biya ba, ga tonan asiri, ga kunci, an ƙara maka damuwa akan damuwa. To ka je wajen mai duka. In ka je wajen mai duka, shi zai baka ba tare da wani ya sani ba, kuma ba zai maka gori ba, kuma zai baka ne ka warware matsalanka. Ba zai maka wa a qalilan wa aka da ba. Malam ya ce fa yadahu sahaul laili wan nahar, hannayen Allah subhanahu wa ta'ala ciyarwa suke yi cikin dare da wuni. Wa khairihi fi jami'il awqati midrara, kuma alkhairin Allah a cikin dukkanin lokuta kwararowa suke, ba ɗigowa ba, ba zubowa ba, kwararowa suke, malalowa suke yi. Dan haka yufarriju kurban, yana kwaranye bakin ciki, wa yazilu ghamman, yana gusar da damuwa, wa yughni faqiran, yana wadatar da talaka, wa yafukku asiran, yana warware mutumin da yake cikin ɗauri, wa yajbaru kasiran, yana ƙarfafa mutumin da ya karye, wa yujibu sa'ilan, yana kuma amsa wanda yake roƙo, wa yuti faqiran ailan, yana bayarwa ga mutumin da yake faƙiri wanda bai da komai, wa yujibul mudarrin, yana kuma amsawa mabukata, wa yastajibu lisairin, yana amsawa masu roƙo, wa yun'imu ala man lam yas'aluhu, kai har ma wanda bai roƙe shi ba Allah yana masa ni'ima. Wa yu'afi man talaba al-afiya, yana ba da waraka ga mutumin da ya nemi warakan. Wala ya harimu min khairihi asiyan, kuma fa har mai sabo ma Allah baya hana shi alkhairin duniya, har mai sabo Allah yakan bashi. Bal khairihi yarta'u fihi albarru wal fajir, alkhairin Allah da mutumin kirki da mutumin banza duk suna kiwo a cikinsa. Wa yajudu ala awliyaihi bitawfiqi li salihil amali, amma kuma fa yana yin kyauta ga masoyansa, ya musu kyautan dacewa da kyawawan ayyuka. Kenan su masoyan Allah bayan sun samu na duniya da kuma a datar da su akan aikin alkhairi, amma mutanen banza da a turo musu duniyan su yi ta fantamawa a ciki, amma Allah ya hana su aikin alkhairi. Allah ya sa ba ma cikin su. Sannan malam ya ce summa yahmaduhum alaiha, sannan Allah ta'ala ya yabe su akanta, wa yudifaha ilaihim, ya kuma jingina ta zuwa gare su, wa hiya min judihi, wanda wannan na daga cikin kyautar Allah, wa yuthibahum alaiha min ath-thawabil ajili wal ajil, sannan kuma Allah ya ba su lada a kanta. Shi fa ya ba su wannan ni'ima, suka kuma gode masa akan wannan ni'iman, sai kuma ya ƙara musu da lada. Ladan kuma zai ba su na duniya da lahira, ya ƙara musu na duniyan sannan kuma ya ba su ladan lahira. Ma la yudrikuhul wasf, irin abin da sifantawa ba zai iya kaiwa ga wasu sifanta shi ba. Wala yakhtaru ala balil abdi, kuma irin kyautan da Allah zai musu irin kyauta ne wanda tunaninsa ba zai taɓa zuwa ga zuciyar wani ɗan adam ba. Sannan kuma wa yaltafu bihim fi jami'i umurihim, Allah ta'ala zai riƙa tausasa musu cikin dukkanin al'amuransu. Wa yusilu ilaihim min al-ihsani, ya riƙa sadarwa da nau'ika daban-daban na kyautatawa zuwa gare su. Wa yadfa'u anhum min an-niqami ma la yash'uruna bi kathirin minhu, sannan Allah ya riƙa tunkuɗe musu abubuwa na wahala wanda da yawa daga cikin su ma ba su sani ba. Allah zai ta kore maka abin bai zo ma balle ka san da shi. Wa subhana man kullun ni'ami, malam ya ce to tsarki ta tabbata ga wanda dukkanin wata ni'ima allati bil ibadi, wanda take samun bayi, fa minhu, to daga gare shi. Wa ilaihi yaj'aruna fi dab'il makare, zuwa gare shi ne suke neman mafaka wajen tunkuɗe dukkanin abin ƙi. Wa tabaraka man la yuhsi ahadun sana'an alaihi, albarka ta yawaita ga wanda ba a iya ƙidanye yabo a kansa. Bal huwa kama athna ala nafsi, a'a yana nan kamar yadda yayi yabo a kansa. Wa ta'ala man la yakhlu al ibada, man la yakhlu al ibad min karamihi tarfata ainin, sannan ya ɗaukaka waye shi? Shine Allah wanda bayi ba sa iya fita daga karamcinsa daidai da misalin kyaftawan ido. Balla wujuda lahum wala baqa illa bi wujudihi, ai ba sa ma iya samuwa Ba sa iya wanzuwa sai da samuwarsa. Wa qabbaha Allahu man istaghna bi jahlihi an rabbih. Malam ya ce Allah madaukakin sarki ya munana mutumin da shi kuma ya wadatu da jahilcinsa game da neman rahamar Allah. Wa nasabihi ila ma la yaliqu bi jalalihi, sannan kuma da jinginawa wa Allah madaukakin sarki abin da bai dace da girman Allah ba. Ballau amala Allahu al-yahuda al-qa'ilina tilka al-maqala. Malam ya ce kai inda Allah ya mu'amalanci Yahudawa da suka faɗi wannan mummunan magana da irin zancensu, wa nahawihim, da su da ire-irensu, mimman haluhu ka halihim, daga irin wanda suke da hali irin nasu, bi ba'di qawlihim, da sashin zancensu, la halaku. Malam ya ce duk da Allah ya halakar da su. Wa shaqaw fi dunyahum, da sun taɓe a duniyansu, walakinnahum yaquluna tilkal aqwal, sai dai su din suna faɗin waɗannan miyagun maganganu, wa huwa ta'ala yahlimu anhum, amma Allah yana dauriya akan su, wa yasfah, yana kau da kai, wa yumhiluhum, amma fa yana saurara musu ne, talala, yana saurara musu ne amma ba ƙyale su ne ba. Wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra, kuma lallai dewa daga cikin su abin da ake saukar maka ɗin nan abin da zai ƙara musu shine kafirci da ɗagawa. Wa hadha a'zamul uqubati alal abdi, mala ya ce wannan kuma shine mafi girman uquba akan bawa, an yakuna dhikr allazi anzalahu Allahu ala rasulihi, ya zama wannan ambato alqur'ani kenan da Allah ya saukar ga manzansa, ya kasance allazi fihi hayatul qalbi war ruhu, wanda cikin sa ne akwai rayuwar zuciya da rai, wa sa'adatud dunya wal akhirah, da arzikin duniya da lahira, wa falahad darain, da rabo na gida biyu, allazi huwa akbaru minnatin imtanna Allahu biha ala ibadi, wanda wannan wahayi na Qur'ani shine mafi girman ni'ima da Allah yake yin ni'ima ga bayinsa. Tujibu alaihimul mubadaratu ila qabuliha, wanda ya kamata ta wajabta musu gaggawa wajen karɓanta, wal istislamu lillahi biha, ta sanya musu gaggawa wajen miƙa wuya ga Allah madaukakin sarki da ita, wa shukran lillahi alaiha, da godiya wa Allah akanta, an takuna limithli haza ziyadatu ghayyin ila ghayyihi, a ce kuma wannan ni'ima ta zamo ita ce dalilin da take ƙara wa mutum kutsawa cikin zalunci akan zaluncinsa, wa tughyan ila tughyanihi, sannan ɗagawansa, ƙetare iyakansa ta ƙaru akan wanda yake kai da, wa kufurin ila kufrihi, kafircinsa ya ƙaru akan wanda yake ciki. Wa zalika bi sababi iradihi anha, wannan ba wani abu ne yake sa mutum ya faɗa cikin wannan mummunan yanayi ba, shine saboda bijirewansa ga wannan wahayi na alqur'ani, wa raddihi laha, da kuma yadda yake tunkuɗe shi, yake har ma yake ƙalubalantansa, wa mu'anadatuhu iyyahu, da yadda yake nuna tsaurin kansa ga alqur'ani, wa mu'aradatuhu laha bishubahil batila, da yadda yake fito na fito da abin da ke cikin alqur'ani da shubuhohi irin na ƙarya. Allah ya ce saboda haka ma fa alqaina bainahum al'adawata, sai muka jefa, muka sanya ƙiyayya a tsakaninsu na adawa kenan, wal baghdha, da ƙiyayya, ila yawmil qiyama, har zuwa ranar alƙiyama. Fala yata'alafuna, ba za su taɓa samun haɗuwan kai ba, wala yatanasaruna, ba za su taimaki junansu ba, wala yattafiquna ala halatin fiha maslahatuhum, ko ba za su taɓa samun matsaya akan wani hali wanda za su samu maslahansu a cikinta ba. Bal lam yazalu mutabaghidina fi qulubihim, ba za su gushe ba su yasu suna ƙiyayya da junansu a cikin zukatansu, muta'addina bi af'alihim ila yawmil qiyama, suna masu adawa da ayyukansu har zuwa a tashi alƙiyama. Shi yasa ku ga yanzu mu yadda ake iya shiga ɗan wancan ƙabilan da wancan garin da wancan ƙungiyan, wannan ya shiga wannan masallaci ya sallah, su ba sa yin haka, kowa da cocin shi, wani baya taɓa zuwa cocin wani ya sabis. Ba zai taɓa yiwuwa ba, haka Allah ya hukunta musu, kuma haka za su gaba da tafiya. Dama fa in tawallau fa inna ma hum fi shiqaq, in suka juya baya to za su ci gaba da rayuwa a cikin saɓani. Allah ya raba mu da saɓani. Allah ta'ala ya ce kullama auqadu naran lil harbi, duk sa'ilin da suka hura wata wuta dan yaƙi, liyakidu bihal Islama wa ahlihi, dan su shirya kaidi wa musulmi da musulunci da wannan wutan da suka hura.
Wa abadu wa adu, suka bayyana suka kuma sanya adawansu. Wa ajlabu bi khailihim wa rijlihim, sannan suka taho da suka shirya abin hawansu da kafafunsu duk da su yaƙi musulmi. A tafa Allah, sai Allah ya bushe wannan abu, bi khidlanihim, ta hanyar tabar da su, wa tafarruq junudihim, da kuma rarrabuwar rundunansu, wa intisaril muslimina alaihim, da kuma taimakon da Allah zai ba wa musulmi akan su. Wa yas'auna fil ardi fasada, sannan su riƙa tafiya da barna a bayan ƙasa. Yajtahiduna wa yajiddun, suna ƙoƙari suna ƙara ƙoƙari, walakin bil fasadi fil ardi, amma za su yi ta wannan ƙoƙarin ne fa ta hanyar barna a bayan ƙasa, bi amal ma'asi, da ta hanyar aikata ayyuka na sabo, wa da'awati ila dinihim al batil, da kuma yin kira zuwa ga addinin su na ƙarya, wa ta'awiq an dukhuli fil Islami, da kuma yin hani game da shiga addinin musulunci. Abinda za su yi ta yi kenan. Amma wallahu la yuhibbul mufsidina, Allah baya son mabarnata. Bal yubghiduhum ashaddal baghdh, ashaddal bughdi, Allah yana kin su mafi tsananin ki. Wa sayjazihim ala zalika, kuma da sannan Allah zai musu sakamako akan haka. Walau anna ahlal kitabi, inda a ce ahlul kitabin nan fa amanu, sun yi imani, wattaqau, sun tsara dokokin Allah, la kafarna anhum sayyi'atihim, Allah ya ce wallahi da mun kankare musu laifukan su, wala adkhalnahum jannatin na'im, kuma wallahi da mun shigar da su aljannoni na ni'ima. Wa hadha min karamihi wa judihi, wannan na daga cikin karamci na Allah da kyautarsa. Haythu lamma zakara qaba'iha ahlil kitabi wa ma'ayibahum, ta yadda ya fa ambaci miyagun ayyukan Ahlul kitabi ne da irin aibun da suke da shi, wa aqwalahum al-batila, da maganganun su na barna da ƙarya, amma sai gashi kuma da ahum ila tauba. Duk wannan abubuwan da fa aka faɗa suke yi, amma tare da haka kuma sai gashi Allah yana kiransu zuwa ga me? Zuwa ga tuba. Har mun can mugun maganar da suka faɗa kan cewa Allah maruwaci ne, da kafircinsu da kaza da kaza da kaza, da cewa da suka yi musulmai su ne mutanen banza, su suke jawo musu masifa, su suke musu kaza. Duk waɗannan miyagun maganganu da miyagun ayyuka da ɓarnan da suka yi da kashe mutane da suka riƙa ba bisa haƙƙi ba, amma sai gashi kuma Allah yana kiransu zuwa ga me? Zuwa ga tuba. Wa annahum, kuma Allah ya tabbatar musu cewa law amanu billahi wa mala'ikatihi wa jami'a kutubihi, da za su yi imani da Allah da mala'ikunsa da dukkanin littafansa, wa jami'a rusulihi, da dukkanin manzanninsa, wa taqawul ma'asi, su kiyaye aikin sabo, la kaffara anhum sayyi'atihim, to da Allah ya kankare musu miyagun ayyukansu. Walau kanat ma kanat, ko da ko laifin nasu ta kai ko menene, ko yaya girman laifin su yake, Allah ya ce da an kankare musu. Wala adkhalahum jannatin na'im, kuma da Allah ya shigar da su aljanna na ni'ima, allati fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladdu al-a'yun, wanda a cikin ta ne akwai duk abin da rai yake so da abin da gani ido in ya gani zai ji daɗi. Walau annahum aqamu at-taura, inda su ɗin nan sun tsaye da yin aiki da at-taura, wal injil, da injila, wa ma unzila ilaihim min rabbihim, da abin da aka saukar musu daga ubangijinsu, qamu bi awamirihima wa nawahihima, sun yi ƙoƙarin wajen yin aiki da umarnin da ke cikin su, sun guje wa hanin da ke ciki, kama nadabahumullahu wa hathahum, kamar yadda Allah ya ladabtar da su akan hakan, sannan kuma ya kwadaitar da su. Wa min iqamatihim al-imanu bima da'au ilaihi, yana daga cikin tsayar da at-taura da injila shine yin imani da abin da suka yi kira zuwa gare shi. Min al-imani bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, shine yana daga ciki akwai yin imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wa bil Qur'an, da kuma al-Qur'ani, domin duka cikin littafin at-taura da injila an bayyana musu wannan. Falau qamu bi hadhihi an-ni'mati al-azima, inda sun tsaye da wannan ni'ima mai girma, allati anzalaha rabbuhum ilaihim, wanda ubangijinsu ya saukar da ita gare su, ay li ajalihim wa lil i'tina'i bihim, saboda su da kuma ba da kula da su da aka yi. To da sun yi hakan la'akalu min fawqihim, to su ma dan a ƙara ba su matsayi a kula da su, to wallahi da sun ci abinci ta saman su, wa min tahti arjulihim, da kuma ta ƙasan su. Ay la adarra Allahu alaihim rizqa, da Allah ya kwararo musu arziki, wala amtara alaihim ay alaihim sama, kuma da an sa sama ta musu ruwa, wa ambata lahum al-arda, da ƙasa an sa ta ta fitar musu da tsirrai, kamar da Allah ta'ala ya ce walau anna ahlal qura amanu, inda a ce mutanen alƙaryar nan sun yi imani, wattaqau, kuma sun tsara dokokin Allah, la fatahana alaihim barakatin minas sama, da mun buɗe musu ƙofofin albarkoki daga sama, wal ard, har ma daga ƙasa. Amma sun ƙaryata. Allah ya ce to minhum A cikin ahlul kitabin nan fa, amin Ahlul kitabi, cikin waɗannan Ahlul kitabi da ake ta ba mu labarin miyagun halayensu, to su ma din duk da haka cikin su ummatun muqtasida, akwai waɗansu al'umman da suke su suna kwatantawa, amilatun bit tawrati wal injili, suna aiki da attaura da injila, amalan ghairu qawiyyin wala nashitin, aikin da ba mai ƙarfi sosai ba ko ba mai wanda ke cikin nishaɗi ba, amma dai ko ba sa cikin maɓarnatan. Amma wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun, mafi yawan su kan abin da suke aikatawa ya munana. Ay wal musii'u minhum kathir, muna masu munanawa daga cikin su sun fi yawa. Wa amma sabiquna minhum, amma waɗanda su kuma suka zamo na gaba gaba wajen aikin alkhairi a cikin su, fa qalilun ma hum, nan kan fa ƴan kaɗan ne a cikin su. Eh, ƴan kaɗan ne a cikin ahalul kitabi wanda suka zama na gaba gaba wajen aikin alkhairi. Amma dai akwai waɗanda suke matsakaita, suna ɗan yi, suna ɗan taɓa wannan, suna taɓa wannan. Eh, wannan a ɗan kai su da yawa. Amma wanda suka kai makura wajen aikin alkhairi kan sun yi karanci a cikin su. Amma kuma mafi rinjayen su ma fasikai ne, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ina ga insha Allah a nan za mu dasa aya. Abin da muka karanta muka dace da daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a ciki. Abin da yake na kuskure, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ta'ala muke roƙo ya kare mu daga sifantuwa da miyagun mutane cikin Ahlul kitabi. Allah ya ba mu ikon koyi da mutanen kirki cikin al'ummomin da Allah ta'ala yake ba mu kissosinsa a cikin Alƙur'ani mai girma. Muna roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya albarkaci abin da muka karanta muka saurara. Allah ta'ala ya gafarta kurakuran da suke ciki. Muna roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Allah ta'ala marasa lafiyan mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka sanya wa lafiyan albarka. Waɗanda suke cikin tsanani Allah ta'ala ka kawo musu sauƙi, waɗanda suke cikin sauƙi Allah ka ba su ikon cin gajiyan wannan sauƙin. Allah Maɗaukakin sarki ka shiryar da mu, ka shiryar da matasanmu, Allah ka shiryar da dattawanmu, mazanmu da matanmu duka. Allah ta'ala ka ɗora mu akan tafarki madaidaiciya. Allah ka azurta mu da jarumtaka da dauriya wajen gudanar da ayyuka na addininka. Da Allah muna roƙonka wannan wata na Sha'abana, Allah ta'ala ka sanya mu cikin bayinka masu ribatuwa da alkhairan da yake ciki. Allah ka riskar da mu Ramadana muna masu imani da aminci da kwanciyar hankali. Ka ba mu ikon bauta maka bauta irin na masu neman yardanka da rahamarka da sauƙin rayuwa duniya da lahira. ربنا إننا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آت نفوسنا تقواها زكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله تعالى أعلم. Kuma kar a manta da